أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode ma Allah subhanahu wata'ala da ya ba mu ikon kawo wannan lokaci a wannan rana ta Juma'a, 7 ga watan 2, hijiran manzon Allah Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina na shekara 1447, wanda in ya tabbata muna 1 ga watan 8, miladiya ta haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam na shekara 2025. Kamar yadda muka saba karanta wannan littafi mai albarka, littafi Riyadus Salihin na babban malami Imamun Nawawi, a wannan masallaci mai albarka wanda aka fi sani da Masjidi Adam, wanda ke ƙarƙashin kulawan Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a babban birnin Lafiya, harkwatar jihar Nasarawa, wanda satin da ya gabata mun ƙarshe babi na 251, za mu tashi babi na 252. Muna roƙo Allah subhanahu wataala shi gafarta wa malam Imam Nawawi da iyayensa da malamansa baki ɗaya. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ikon faɗin abin da ya dace da karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan muna roƙo Allah subhanahu wataala shi kare mu da ga dukkan faɗin abin da ya saba wa karantarwar manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malam Imamun Nawawi ya ce babun fi masail min addu'a, babin da Malam Imamun Nawawi zai karanta da mu wasu masail na addu'o'i. Hadisi na farko a cikin babin, wanda shine hadisi na 1496, an Usama bin Zaid radiyallahu anhuma قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من صنع إليهم معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ من الثناء. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. An karɓo hadisi daga gurin Usama dan Zaid, Allah shi ƙara musu yadda shi da mahaifinsa, ya ce manzon Allah sai aminci Allah tabbata gare shi ya ce duk wanda ya aikata muku abu mai kyau sai kuka faɗa ma wanda ya aikata don ku ce Allah ya sakamta maka da alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hakika kun kai matuƙa ko ka kai matuƙa wajen yabo. Bi ma'ana mutum ya aikata maka abu mai kyau sai ka ce Allah ya saka maka da alkhairi, hakika ka kai matuƙa wajen yabon shi. Ina fatan da ka ga wannan ka yi masa addu'a Allah ya sakanta maka da alkhairi, bi ma'ana Allah ya baka abin da ka bani, shine mai kenan aljanna. Ina fatan mun fahimta. Ana buƙatar duk wanda ya maka alkhairi ka faɗa mishi haka. Wannan hadisi Imam Tirmizi ya rawaito hadisin, ya ce hadisi ne mai kyau kuma ingantacce.
Wanda Imamu Tirmidhi ya fitar a lamba hadisi na 335, wanda babban malamin hadisi a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani ya ce hadisi ne ingantacce. Sai hadisi na biyu, an Jabir bin Abdullah radiyallahu ta'ala anhu qala, an karɓo hadisi da gurin Jabir, Allah shi ƙara masa yadda, yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsami ci Allah tabbata a gare shi ya ce la tad'u ala anfusakum, kar ku yi mummuna addu'a ma kanku, wala tad'u ala auladikum, kar ku yi mummuna addu'a ma 'ya'yanku, wala tad'u ala amwalikum, sannan kar ku yi mummunan addu'a ma dukiyanku. La tuwafiqu min Allah sa'atan yus'al biha ata. Babu wani lokacin da bawa yake roƙon Allah idan ya dace da lokacin da ake karɓan addu'a ne face Allah ya biya masa bukatansa. Haka an kai mummunan addu'a makanka sai Allah subhanahu wataala ya karɓa, kaga ka cutar da kanka. In kai mummunan addu'a ma 'ya'yanka, a lokacin da kake mummunan addu'an sai ka dace da lokacin da ake karɓan addu'a, ka kai mummunan addu'a ma 'ya'yanka. Haka dukiyanka, ba a buƙatar musulmi a samu wani mummunan addu'a tare da shi. Duk wannan hadisai ba suna karanta da mu mai ladabin ma yin addu'a din da yadda za a yi addu'a din. Saboda shi manzon Allah sai ya mici Allah tabbata gare shi komai sai da ya karantar. Babban malami Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yace sahabin manzon Allah Abdullahi dan Abbas ya ce manzon Allah sai da ya karantar da mu komai kafin manzon Allah ya bar duniya. Alkhairin duniya sai da manzon Allah ya karantar. In ka aikata kaza za ka ji daɗin rayuwarka a duniya. In ka aikata kaza da ka ga mara kyau a duniya, duk sai da manzon Allah ya karanta. Saboda abu na alkhairin mu kusanta, abu na sharri mu nisanta. Haka idan abu da ka ga alkhairi a lahira sai da manzon Allah ya karanta. Haka in da ka ga sabanin alkhairi shine sharri sai da manzon Allah ya karanta saboda mu guje shi. Babu abin da manzon Allah bai karantar ba. Da haka kawai namu shine mu bi. Sai sa babban malami Imam Malik ya kaito magana Abdullahi dan Abbas ya ce ittabi'u wala tabtadi'u, ku bi kar ku kaga fa kar ku bi, to an gama muku komai. Duk abin da kake nema addinin musulunci yana nan a cikin shi. Kawai in ka sani ne ka sani, in baka sani ba to daman baka sani bane. Sai sa mu al'ummar musulmi Allah ya mana gata da ya aiko mana manzo na ƙarshe, wanda babu wani manzo da zai zo bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wani annabi da zai zo. Komai sai da manzon Allah ya karantar. Kawai abin da yake kanka yake kaina shine mu bi. Duk abin da ba musulunci bane mu nisance shi. Ya rami mu gane abu musulunci ko ba musulunci ba, shine abin da aka yi a zamanin manzon Allah aka ce wannan abin addini ne, shine addini tun daga zamanin manzon Allah har alƙiyama. Abin da ba a yi shi a zamanin manzon Allah ba aka ce wannan abin addini ne, to tun daga zamanin manzon Allah har tashin alƙiyama ba addini bane in ba a yi shi a zamanin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai yasa Imam Malik bayan ya karanta wannan aya, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, sai ce malam yakun al-yawma idzan dinan. Duk abin da a zamanin annabi bai kasance addini ba, lam yakun al-yawma dinan, to yau zamanin Imam Malik ba zai zama addini ba. Mu'amalar mu ne na aure dole sai mun ɗauko daga makarantar manzon Allah. In an samu aihuwa dole sai mun ɗauko daga makarantar manzon Allah, yaya da aka samu aihuwa a zamanin manzon Allah aka yi. Haka idan an yi mana rashi, yaya aka yi a zamanin manzon Allah da aka yi musu rashi, yaya manzon Allah ce musu yi. Amma idan mun yi saɓanin wannan ko muna ganin addini ne, to mun yaudari kanmu. Matuƙan mun yi saɓanin na zamanin annabi, in dai addini ne, ka ɗauka kamar kai ne a yau ka zo kai sallah asuba ya raka'a huɗu ko raka'a biyar, kana ganin za ka samu lada?
Amsa shine a'a, ba za ka samu lada ba. To haka ko duk abin da aka ce masa ibada, in dai mai sunan ibada ne, in ba a samo shi daga makarantar manzon Allah ba, wallahi kai ba za ka samu lada ba. Yanda idan da za ka yi sallah asuba ya raka huɗu ko raka biyar da gangan, ba za ka samu lada ba. Ya kamata mu fahimci addini a matsayin haka. Sai manzo Allah ya mici Allah tabbata gare shi ya ce fa yustajaba lakum. Ballantana kun yi mummunan addu'a din Allah ya amsa muku, kun ga mummunan addu'an da ya dawo kanku kenan. Ina ba dan mun fahimta. Da Allah muna ba da haƙuri mu wanda suke waje suke wayan nan ko suke surutu suna damun mu. Su ji tsoron Allah, in hira za su yi masallaci ba wajen hira ba ne. In mutum zai hira ya tafi gidansu ko ya je majalisa. Yawa duk wanda zai hira da Allah ya je majalisa ko ya je wani guri daban. Yawa idan ba ka ba da musu a gwada mutum rashin kirki. Yawa wannan shine gaskiyar magana. In ba ka ba da musu a gwada mutum rashin kirki. Duk yanda yake ji da tsiyansa da mu gwada masa tsiya. Yawa ba mun zo karantar da tsiya ba ne a nan, addini muka zo karantarwa. Wanda ba zai saurara ba ya gaba, ba mu kira shi dole ba. Yawa ba mu kira mutum dole ba, wanda ba zai saurara ba ya gaba. Amma mutum yana damun mu da surutu, da mu gwada masa rashin kirki. Ya wannan shine maganar gaskiya. Ko mutum shi waye da masa ɗauki mataki akan shi. Yawa yawa an mutum kuma ya ƙi ya ci gaba da ya gani. Yawa wannan shine maganar gaskiya. Yawa wannan hadisi Imam Muslim ya rawaito. Sai hadisi na uku wanda shine hadisi na 1498. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih wa huwa sajidun fa akthiru ad-du'a. Rawahu Muslim. An karbo hadisi daga gurin Abu Hurairah, Allah shi kara masa yadda, Abdurrahman bin Sakrin kenan, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ya mici Allah tabbata a gare shi ya ce aqrabu ma yakunu al-abdu min rabbih, a lokacin da bawa ya fi kusa da mahaliccinsa, wa huwa sajidun, a lokacin da yake sujada. Lokacin da kake sujada kana kusa da Allah. Manzo Allah ya ce fa akthiru du'a, ku yawaita addu'a. A lokacin ana karɓan addu'a, a lokacin ana karɓan addu'a. In mutum ya addu'a a lokacin Allah subhanahu wataala yana karɓan addu'a, kamar yadda muka yi bayani a cikin hadisan da suka gabata. Malamai sun yi saɓanin shin cewa da kowane yare da aka yi addu'an. Wasu malamai suna ganin haka, amma mafiya yawan malamai sun yarda kan cewa addu'an ma da aka yi da larabci ne, tunda a cikin sallah ne ba a wajen sallah ba. Wannan kuma shine magana mafi inganci. Ai da ni da kai ma da mu kasance shaida akan haka. Ai alƙanuti ana yin sa a cikin sallah ne ko? Ya sai limamin mai zo mana alƙanuti da Hausa, ya yi mu ji? Ai a cikin sallah ne ko? In ka yadda da fahimtar wayancan malaman kana ganin a cikin sallah za a yi addu'a da kowane yare, to sai mu ce wa limamin ba mu jin larabci, in ya zo ya mana alƙanuti da Hausa ya ce godiya tabbata wa Allah, muna gode masa, muna kaza, muna da Hausa ko da wani yare, ai za ka ga kaman ba sallah yake ba ko? To menene yasa ake ganin cewa har ma da tambaye cewa addu'an lallai sai da wani yare za a yi? Ba ma kika ce baka jin larabci, amma mun yadda kowanne ɗaya daga cikin mu ya yadda baka jin turanci. In da ka nemi aikin gwamnati aka ce sai ma jin turanci, za ka yi ƙoƙari ka koyi me turancin. Ko akwai mutumin da ana ɗaukan aiki a ce masu turanci ne ya zo ba jin turanci ya ce a yi haƙuri ba iya ba, ai ba zai yiwu ba. To me yasa larabcin ba za mu yi ƙoƙari mu koya ba? Ai ya kamata ko ba kome dai mu yi ƙoƙari Ko da addu'a ne da za mu yi dai, mu iya dai addu'an da za mu yi a cikin sujada ɗin da Larabci ɗin. Ko ba komai dai yaren annabinmu ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ai da ka iya samun uba yana iya bakin ƙoƙarinsa ya koya ma yaransa yaren shi ko? Saboda a gurinsu su iya yaren babansu. To da iya yaren babana da iya yaren manzon Allah, wane ne a gaba? Na manzon Allah. To in na ɗauki yare na da muhimmanci, me yasa ba zan ɗauki yaren manzon Allah da muhimmanci ba a matsayina na mai son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai sa Imamu Malik a majalisinsa, ko ka ce ba ma Imam Malik ba, magabatan nan a majalisinsu akwai yarurruka da yawa, ba Larabawa zalla ba, amma duka Larabci ake yi. Wanda da ni da kai shaida ne a yau, duka makarantun boko mu gaba ɗaya idan an je na higher institution, tun daga poly har zuwa university, ina tsammanin an shiga aji ne da Turanci ake magana. Me yasa ba za a yi da wani yare ba? Saboda akwai yaren da ya haɗa al'umma abu guda ɗaya, shine Turanci ɗin. To mu ma akwai yaren da ya haɗa mu gaba ɗaya, shine Larabci. Ina fatan mun fahimta. To wani ma kana Larabcin yana ganin kai ba ƙauye ne, ko yana ganin a matsayinka na waye a ce kana yin Larabci, kuma yana da matsayinsa na musulmi yana ganin yaren annabinsa ƙauyanci ne, amma yaren Bature yana ganin ba ƙauyanci ba ne. Kaga babban illan da Bature ke ne mana, babban illan da Bature ke ne mana, yanzu an wayi gari akwai wanda ma fa ya ga ɗansa rayuwar karatun Alkur'ani ya dawo daga jami'a, sai ce me kake karanta? Ce Alkur'ani. Ce ni ba na kai ka jami'a domin ka karanta Alkur'ani ba ne, na kai ka jami'a don kai karatun kaza ne. Maimakon ya gode ma Allah ga yaronsa ya san duniya ya san lahira, amma shi ba damuwarsa ba ne wannan, a'a ya san duniya din dai. Kuma da ni da kai da ka iya fahimta haka, da ka iya samu a environment ne na musulmi, dan mutum da ya dawo ne daga makarantar boko, kafin ya je makarantar boko na ba za a yi masa dukkan abin da ya kamata a yi mishi. In baban yana da mota zai sa shi a mota ya kai shi. Amma idan makarantar addini ne, a'a, baban ma bai san wani makaranta yake ciki ba, uwan yaron ne ta kai shi, saboda shi ya ɗauki addini ma ƙauyanci ne. Dan Allah mun ɗauki addini a matsayin haka, su waye fi dacewa da su walakanta a duniya in ba mu ba? Sai da Umar ya ce mu kaskantattun mutane ne, da mun kasance kaskantattun mutane, fa azzana Allah bil Islam, Allah sai ya ɗaukaka mu da musulunci. Sai na Umar ya ce Muhammad da gaital izzata min dunihi, duk wanda yake neman ɗaukaka a wajen musulunci Allah zai kaskantar da shi. Abin da muka shiga ciki kenan, abin da muka shiga ciki kenan. Don haka mu iya bakin ƙoƙari wajen addu'a din ma mu rinƙa yin sa da Larabci. Ina fata mun fahimta. Ko da ba komai dai mafi karanci mu ce Allahumma inni as'aluka khaira ma alimtu minhu ma lam a'lam wa a'udhu bika min sharri ma alimtu minhu ma lam a'lam. Ya Allah ina roƙonka alkhairi wanda na sani da wanda ban sani ba. Ya Allah ina roƙonka ka kare ni sharri wanda na sani da wanda ban sani ba. Kaga dai mafi ƙarancin addu'a kenan. Akwai addu'o'i da mun karanta a baya, addu'o'i gajeru da yawa wanda manzon Allah ya karantar. Amma a matsayinka na musulmi ko da baka haddace su duka ba, to ka samu wani ɓangare ka haddace su domin akwai fa'ida karanta su. Sai manzo Allah ce fa akthir du'a, a lokacin da kuke sujada ku yawaita yin addu'a. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. A sharh mala ce sharhin wannan hadisi hadhihi inji Mala Salul Usaimin ya ce hadhihi masail min hadhihi min masail min anwa'i du'a. Wayannan masail din yana daga cikin masail na nau'o'i na addu'a. Min daga ciki akwai hadisi Usama bin Zaid radiyallahu ta'ala anhuma. Akwai hadisin Usama dan Zaid, Allah shi kara musu yadda ce annan nabi sallam qala man suda ilaihi ma'ruf fa qala jazakallahu khairan faqad ablaga min as-sala. Ay idza sana ilayka al-insanu ma'rufan bimalin aw musa'ada, wani mutum ya taimake ka Da alkhairi komin tashinsa na dukiya ne, ko ya taimake ka, aw ilimin, ko ya karantar da ka wani ilimi, aw jahin, ko ya maka wani alfarma, ya anita waja ilaika, ya fuskance ka da shi, a gairi zalika, ko sabanin haka, fa inna nabiyya sallam amara an tukafi as-sani al-ma'ruf. Manzo Allah yayi ummunnin ka sakamta ma wanda ya aikata maka kyakkyawa. Fa qala, sai ya ce, man sana ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, duk wanda ya kyautata muku ku sakamta masa. Wal mukafa'a, ma ya ce sakamta, ta kunu bi hasabil hal, dai kasance gwargwadon hali ne, minan nasu, na mutane. Man takunu mukafa'a tudihi misla ma aqaka, sakamta wanda ya kasance ka bashi kwatankwacin abin da ya baka, au aksar, ko wanda ya bi nasa. Da ga wani ya zo ya baka wani abu, amma lokacin da zaka sakamta masa, kai kana da halin da ya fi nashi, ya ka masa fiye da nashi. Haka ake buƙata, kar ka zama kai kullun yi maka ake yi, ba ka yi ma al'umma. Kuma ana iya samu a cikin ɗaiɗaikun al'umma ga sai ka ga wani shi wani mai hali ya kyautata masa lokacin da wani abu ya same shi, amma wani abu ya samu shi mai halin na alkhairi ba zai yi masa ba, zai ce mai nan ba shi, ai shi ma mai hali ne. Wannan ba ƙaramin kuskure ba ne. Abinda Allah ya hore maka kai sai ka saka, sai ka kyautata masa gwargwadon abin da Allah ya hore maka, ba sai ka masa kwatankwacin yadda ya maka ba. Shi kuma ya kyautata maka bai kai ka hali ba, kai kuma lokacin da wani abu ya same shi, kai ma kana da halin da ka bi nashi, ba za ka ce abin da ya maka shi za ka yi masa ba, kai inda hali ka ninka masa. Ina ba da mun fahimta. Addinin musulunci shi a kullum yana karantar da musulmai taimaka ne a tsakaninsu. Daga lokacin da al'umma suka bar taimako tsakaninsu, sai kuma matsaloli ya ta faruwa a tsakaninsu. Allah shi kare mu. Malam ya ce, fa uditu misla ma hadha ilayka, sai ka bashi kwatankwacin abin da ya maka kyauta. Ra'a fi zalika qusuran min haqqihi, ko da kaga ka gajarta baka yi masa yanda ya maka ba, lakin misli hadha ud'u Allah lahu, in baka samu hali ba kwatankwacin haka, sai ka roƙa masa Allah, Allah ya sakamta masa da sakamako mai kyau. Sai hadisi na huɗu a cikin babin, shine hadisi na 1499. Mala ce, wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala an anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. An karɓo hadisi da gurin Abu Hurairah, Allah shi ƙara masa yadda, ya ce manzo Allah tsami ce Allah ya tabbata a gare shi ya ce, yustajabu li ahadikum ma lam yu'ajjil. Allah yana amsa ma kowanne ɗaya daga cikin ku addu'ansa matukan bai yi gaggawa ba. Ya ƙula, har ya rinka cewa, qad da'awtu rabbi falam yustajib li, na roki Allah mahalicci na, Allah bai amsa mun ba. Shine gaggawa din, ka ce kayi ta roƙon, kayi ta roƙon, ba amsa maka ba, wannan kuskure ne. A'a, mai imani ba yanda za ya daga hannunsa ya roƙi Allah face Allah ya amsa masa. Ɗayan cikin uku ne: in Allah ya ga dama ya biya maka bukatanka a lokacin da ka roƙi Allah ɗin, in Allah ya ga dama wani matsala da ya same ka, Allah ya kauda matsala, in Allah ya ga dama ya bari ranar alkiyama ce ranar kaza ka roƙe ni, ga sakamakon ka, je ka aljanna. Amma manzon Allah ya ce Allah yana jin kunyan bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙi Allah har ya sauke, Allah bai amsa masa ba. Ba lalle ba ne a lokacin da kake buƙatar Allah ya biya maka. Shi Allah ba a tirsasa shi a dole, sai lokacin da Allah ɗin ya ga dama. Ina ba ta mun fahimta, sai lokacin da Allah ɗin ya ga dama. In ya ga dama ya biya maka yanzu, in ya ga dama wasu shekaru, in ya ga dama a duniyan ma kwata-kwata ba za ka ga biyan bukatan ba sai ranar alkiyama. Ba lallai abin da kake so ba ne in ka roki Allah, Allah ya biya maka buƙata.
In Allah ya ga dama, wannan abin ba alkhairi ba ne, sai Allah ya canza maka zuwa abin da ya fi shi. A matsayinka na musulmi, in dai ka roƙi Allah, ka yi yaƙinin Allah ya amsa mun buƙata na. Amma biya din sai lokacin da Allah ya ga dama. Babu wani mai addu'an da zai yi addu'a ce addu'arsa kamar yankan wuƙa, domin Allah ne mai biyan bukatan. Ba wani mai biyan buƙata sai Allah, kamar yadda ba wani wanda ake roƙonsa in kana da wani buƙata ka roƙe shi sai Allah. To haka ba wani wanda ya sai biya bukatan wani sai Allah. Kawai abin da yake kanka shine bi ƙa'idodin karɓan addu'a ɗin guda 24 ɗin nan wanda Wahbul Qahtani ya kawo su a cikin littafinsa Addu'a minal Kitabi was Sunna. A fahimtarsa akwai wasu ƙa'idodi guda 24, in ka bi kai mai addu'a, in ka yi addu'a Allah zai karɓi, zai biya maka bukatanka. Haka ya kawo su guda 24. Wasu daga cikin shi ne an yabda addu'i bi tahmidillah, mai addu'a ya fara gode ma Allah, sannan ya yabi Allah, sannan ya salati wa manzon Allah. Haka in ya gama addu'an ya rufe da haka. Sannan ya kasance kar abincinsa da abin shansa ya kasance na haramu, da abin sanyawansa. Mai addu'a in yana yin addu'a yana cin haramu, yana sa haramu, komin kashinsa, to biyan bukatansa zai yi wahala ya ga biyan bukatansa. In kaga an biya masa buƙata, to istidraji ne, talala ne. Eh, talala ne. Akwai wayannan ƙa'idodin addu'a guda 24 wanda in ka cika wannan ƙa'idodin addu'a, in ka roki Allah, Allah zai biya maka bukatanka, kamar yadda na faɗi, a lokacin da shi Allah ɗin ya ga dama, ba a lokacin da kai kake buƙata ba ya biya maka bukatan ba, don Allah ba a tirsasha shi a dole, sai lokacin da shi Allah ɗin ya ga dama. Wannan hadisi muttafaqun alai, Bukhari da Muslim sun haɗu akan ingancin hadisin. Wa fi riwayatin, a wani riwaya na Imam Muslim, la yazalu al-abdi yustajabu lil abdi ma lam yada bi ithmin aw qati'atir rahim. Manzo Allah ya ce bawa ba zai gushe ba, Allah yana biya masa bukatansa matukan a lokacin da yake addu'a ɗin nan ba ya aikata saban Allah ko kuma yana yanke zumunci. Malam yasta'jil, matukan ko bai yi gaggawa ba, ko da ba wani laifin da yake aikatawa, amma idan bai yi gaggawa ba. Ila ya Rasulullah, sai suka ce ya manzo Allah, mal istijal, me gaggawa din? Qala, sai manzo Allah ya ce ya qulu qauda autu, ce na yi addu'a, wa qad autu, na yi addu'a, falam ara yastajibu li, ni ban ga buƙata ba. Na yi wani malaka je na ce yayi addu'an shiru kamar an jefa silai a ruwa. Kaga wannan kuskure ne, duk wannan izgili ne. Addu'a ibada ne. A je misali ko Allah bai biya maka bukatan ba, ai akwai lada. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce ka ce musu ku roƙe ni dan amsa muku. Innal ladina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Allah ce duk wanda suke gwada girman kai wajen roƙona, to dan shigar da su wutar jahannama suna kaskantattu. To daga shi addu'a mu sani ibada ne. Aje ko da Allah bai biya maka bukatan ba, ka ji na yi ibada na samu lada. Domin wanda bai addu'a ma Allah yana fushi da shi, wanda bai roƙon Allah, Allah yana fushi da shi. Shi addu'a ibada ne. Ashe idan kuma ibada ne, to dole ya kasance akwai ƙa'idodi guda biyu, al-ikhlas wal mutaba'a. Shi da yi don Allah, sannan kuma yaya manzon Allah yayi ko yaya manzon Allah ya karantar. Sai manzon Allah ya ce fa yastaksir inda zalika, in ya faɗa ka sai ya asara ya tabe wai da addu'a, sai kaga ya bar addu'a. Abinda ake buƙata a gurin mai addu'a naciya. Mu duba mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yaƙin Badar, yaƙi na farko a musulunci, manzon Allah su 313, amma haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya daga hannu ya fuskanci Allah, ya daga hannu ya fuskanci Allah, Manzon Allah yana daga muryar zuwa ga Allah yana cewa, ya Allah, in ka halakar da wayannan yan kaɗan daga cikin sahabbai na, ya Allah, ba za a bauta maka a bayan ƙasa ba. Manzon Allah yana gwada gajiyawansa, sahabban manzon Allah suna gwada gajiyawansu. Manzon Allah ya yarda ba wani wanda zai masa sai Allah. Sahabban sun yarda ba wani wanda zai biya musu bukatun sai Allah. Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin suratul Anfal. Allah subhanahu wataala ce istastagisuna rabbakum, ku tana lokacin da kuka nemi agajin Allah malicinku, fastajaba lakum, sai Allah ya amsa muku. Allah ce zan ƙara muku ma mala'iku. Me yasa Allah subhanahu wataala ya biya buƙata manzo Allah? Manzo Allah ya yadda ya fawwala al'amarinsa, ba wani mai biyan buƙata sai Allah. Sai yasa matsayinka na musulmi, a sallolinka gaba ɗaya da kake karanta Fatiha kana iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ya Allah kai kadai ne wanda ka cancanci mu bauta maka, ya Allah kai kadai ne wanda muke neman taimakonka, ba wani wanda ya isa mu nemi taimakonsa sai kai Allah. Haka manzon Allah tsaya mun ci Allah tabbata gare shi ya karanta da sahabbai, ba a neman taimakon kowa sai Allah. In ka shiga cikin tsanani ba wani wanda zaka kira sai Allah. In ka kira wani ka yi shirka ma Allah. In kana neman arziki ba wani wanda zaka kira sai Allah. In kana neman sauƙi a jinyanka ya sauwaƙe maka rashin lafiyarka ba wani wanda zaka kira sai Allah. In ka kira wani ka yi shirka ma Allah. Wannan shine maganar gaskiya. Allah ce amma yajibul muqtarri iza da'a, wa yake amsa bukatan mabukacin ya kira shi? Allah. Allah shi kadai ne wanda yake amsa buƙata. Don haka idan muka shiga damuwa Allah za mu kira, ba wani wanda za mu kira. In mun kira wani ba Allah ba mun yi shirka ma Allah. Wannan shine maganar gaskiya. Sai hadisi na biyar a cikin babi din, wanda shine hadisi na 1500 daidai. Wa ana bi Umama radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Abu Umama, Allah shi kara masa yadda, kale ce kila da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an faɗa wa manzo Allah tsaya miki Allah tabbata gare shi, ayyi du'a wa asma, wani addu'a ne Allah subhanahu wataala yake biyan buƙata? Kala sai manzo Allah ce jaful lail akhir, roƙon Allah da mutum zai yi a tsakiyar dare, bi ma'ana a sulusin dare na ƙarshe, wa dubur salawatil maktuba, da kuma cikin salloli na farilla. Ba wai lokacin da mutum ya gama sallolin farilla ba. A malam Salihu Usaimin a shari'in ya fassara ka ce dubur salawatil maktuba ba wai bayan salloli na farilla ba, a ya ce a cikin salloli na farilla in ka roki Allah, Allah subhanahu wataala yana amsawa. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya rawaito wannan hadisi. Wa qala sai ce hadisun hasanun, hadisi ne mai kyau. Sai hadisi na shida, wannan shine hadisi na 1501. Wa an Ubad bin Samit radiyallahu ta'ala an karbo hadisi daga gurin Ubad dan Samit, Allah shi kara masa yadda, ya ce anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzo Allah ta mici Allah tabbata a gare shi ya ce ma alal abdi muslimin yad'u Allah bi da'awatin illa atahu Allah iyahu. Babu wani bawa musulmi da yake bayan ƙasa da ya roki Allah da wani addu'a face Allah ya bashi wannan abun, aw sarafa anhu min su'i misla, ko Allah ya kawo wani mummuna abun da zai same shi kwatankwacin sa, malam ya da bi ismin, matukan ba saban Allah yake aikatawa ba ko yanke zumunci. Fa qala rajulun min alqawm, sai wani mutum daga cikin mutane sai ya ce idan nuksira ya rasulullah, duk yawan addu'an. Qala sai manzo Allah ce Allahumma akbar, Allah zai yawaita biyan buƙata din. Rawahu Tirmizi, Imamu Tirmizi ya fitar da wannan hadisi. Wa qala hadithun hasanun sahihun, hadisi ne mai kyau kuma ingantacce. Wa rawahu Hakim, Imamu Hakim an-Naisaburi ya rawaito mi riwayat Abi Sa'idin, daga riwayar Abi Sa'idin al-Khudri, wa zarafi sai kara a ciki, aw yadhkira lahu min ajri misliha, ko Allah subhanahu wataala ya ajiye masa ladansa da ya addu'a din kwatankwacin abin da ya roƙa din. Kamar yadda muka yi bayani, addu'a ibada ne. Idan ka yi Ko da ba a biya maka bukatanka a duniya ba, to yanzu za ka samu lada saboda kai me? Saboda kai ibada. Sai hadisi na bakwai a cikin babin, wanda shine hadisi na 1200. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo hadisi da gurin Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara musu yadda, ya ce anna Rasulullahi sallam kana yaqulu inda al-karb, manzo Allah ya kasance yana faɗi a lokacin da wani damuwa ya samu manzon Allah, sai ce: la ilaha illallah al-azim al-halim, la ilaha illallah rabbul arshil azim, la ilaha illallah rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Manzo Allah tsaya ci Allah tabbata gare shi yana faɗi a lokacin da damuwa ya samu manzon Allah tsaya ci Allah ya tabbata gare shi. Kai ma in damuwa ya same ka, in kana yawan karanta wannan addu'a, Allah zai yaye maka wannan damuwa. Kamar yadda muka faɗi, akwai addu'o'i da yawa wannan manzon Allah kanta, kamar Allahumma la sa'alan illa ma ja'altuhu sahalan wa ana taj'alu al-hazana idza shi'ta sahalan. In mutum yana yawan karanta wa'annan addu'o'in, Allah subhanahu wataala zai yaye mushi damuwan da ya shiga ciki. Wa'annan su ne addu'o'in da, ko wasu ɓangare daga cikin addu'o'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Ina fata mun fahimta. Ina ga shine hadisi na ƙarshe ko? Na a nan da tsaye abin da na faɗa ne daidai, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ba mu ladan shi. Wannan ne kuskure, wanda ya gano kuskuren ina buƙatar gyara, inda ni da ko baki ɗaya mu gano kuskuren ba, amma Allah subhanahu wataala ya kaddara mu yi kuskuren, muna roƙo Allah subhanahu wataala shi ya bi mana. Sannan bayan haka, kamar yadda na faɗi a farkon karatu, bai dacewa a lokacin da ake karatu a ce wani yana magana wajen da ake karatu kuma surutu. Gaskiya wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, mun faɗa ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba. Don haka a taƙaicen taƙaitawa shine ya kamata mu ɗauki mataki akan masu mana haka. Wa gaskiyar magana, da mu ɗauki mataki akan waɗanda suke ɗauka mana, wanda suke yin haka. Bai dacewa ce muna karanta ayoyi na Alkur'ani da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ce mutane kuma suna surutu. Bai dacewa. Ko da misali ka rena mai karatu, ai bai kamata ka rena maganar Allah da maganar manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ba maganar Allah ba, ba maganar manzon Allah ba. Yanzu a je misali ko shugaban ƙasa ne ko gwamna yana magana, ko da ko ya turo wani ne ya magana, ina ga baka isa kai magana a gurin ballantana kuma maganar mahalicin gwamnan ko maganar mahalicin shugaban ƙasan ko maganar mafifice daga cikin halittan Allah. Sannan abu na biyu shine, duk wanda yaran su suke zuwa masallaci suke surutu, in ba zai iya control in ba zauna a gida. In kuma ya bar su suka zo, to da mu sa a yi bulala ma yaro sai ya ji ba daɗi. In babansa ya magana sai mu yi magana da shi. Wannan shine matakin da za mu ɗauka. Yawa za mu sa a yi bulala ma yaro, bulalan da yaro sai ya kusan shiɗewa. In babansa ya magana sai mu yi magana da baban mu muka sa a yi. Yawa, domin mutanenmu gaskiyan magana shine akwai rashin mutunci da rashin kirki. Akwai rashin mutunci da rashin kirki. A ce wajen da ake karatu wani a cikin masallacin ma zai ɗauki waya na magana. Wani zai koma suna magana da abokin shi a lokacin da ake karanta littafin Allah da sunnan manzon Allah. Idan banda majalisun mai na daga irin wannan majalisun, kuma muna kiran kan mahallin sunna. Yaushe karatun da muke karantarwa dai mana albarka? Duk wanda ya karatun zaure ya sani, wallahi malami yana karantarwa ko tashi da kai sai ka nemi izini. Ko tashi mutum zai, wallahi sai ya nemi izini. Amma mu da muke cewa mu Ahlus sunna kuma mu muka fi kowa rashin irin wannan ladabin. Yaya karatunmu zai albarka? Ko kuna tunanin malamanmu da suke karantar da mu littattafan irin wannan rashin kirkin suka su suka zama suna iya karantar da wannan?
In ka je ka samu lokacin da suke karatu, biyayya suka yi malaman. Amma mu da samu muna karatu, amma karatun bai mana amfani. Kuma muna iddiyayin mu ne Ahlus sunna. In bana ƙarya Ahlus sunna a baki. Da dama mutane suka kamar na zaba ba, wannan gaskiya ne na faɗa mana. In ya maka daɗi ya maka daɗi, in bai maka daɗi ba ya rage maka. Wannan shine maganan gaskiya. Amma gaskiyar magana shine akwai rashin tarbiyya. Akwai rashin tarbiyya a gurin Ahlus sunna yau wallahi. Akwai rashin tarbiyya. Don haka gaskiyar magana shine in mutum baya da tarbiyyarsa ya koma gefe rashin tarbiyyarsa. Amma mutum ya zo mana masallaci da rashin tarbiyya, da mu gwada masa rashin tarbiyya. Wannan da mu masa da yaren da yake ji. Wannan shine maganan gaskiya. Allahumma izzana bi izzatil Islam wa akrimna bi karamatil Qur'an. Allahumma man aradana bi sharrin farud sharru alayhi. Allahumma man aradana bi khairin fakirhu ya rabbal alamin. Ya jabbar ya qari ya zal jalali wal ikram. Wa subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.